Mugun Ƙulli, Episode 11, Episode na 11. Ta ci gaba da cewa bin shawara ta shine zaman lafiya da samun salama a gare ku, ku da Hindu. Bijirewa shawara ta kuwa daidai yake da yin tsalle ɗaya a faɗa rijiya, kina zaton a dubu ma za a fito? Amsar ita ce a'a, ko kusa ko alama. Wallahi tallahi ban amince da Baharu ya yi min kishiya ba, ba kuma zan yadda in zuba ido ina kallo ba. Mata ɗaiɗai sai da Baharu ya auro bakwai, a yanzu haka babu mai lafiya a cikinsu, duk sun na ƙasa, ba kuma za su sake lafiya ba muddin ina da rai. To don haka na zo gare ku, ba shawara ba ce bare umarni, faɗa ce da ta zama dole a ji. Muddin kuna son ɗerewar numfashi da rayuwar Hindu, to ku tarkata Baharu da abin da yake da shi ku watsar. Idan ko kun ƙi ji, to ba za ku ƙi gani ba. Ni nan mukan daɗe da mutum bai ga giza gona ba, amma a kan mijina to yanzu ne za a ga haƙori mai jini. Don haka ku yi wa kanku da ‘yarku ƙiyamar laili, ku fitar da kanku daga bala'in da ka iya mamayar ku har da kai ku fagen faɗar kun shiga uku. Idan kuma Hindu ta azabtu da son Baharu, to za ta iya tarayya da Baharu a waje a matsayin karuwar shi ko daduron shi, wannan babu laifi, saboda ni na yadda ya yi tarayya da kowace irin mace a waje, matuƙar dai ba zai kawo ta gidan shi da sunan mata aure ba. Don na fi yadda ya buɗe tashar iskancin shi da baɗalar shi a waje, ban dai yadda ya kawo min kishiya ba. Don na fi amincewa da kishiyar gida gara ta waje, duk da dama can Baharin gwani ne a son ya shana da matan bariki, to hakan bai taɓa damuna ba, domin ko na daɗe da sanin duk yadda karuwa ta kai ta kawo, to ba za a taɓa kiranta mata aure ba, haka ma darajar ba ɗaya ba. Haka kuma abin da ake wa mata aure ba za a taɓa yi wa karuwa shi ba. Idan kuma har tsautsayi ya kai wata auren mijina, to za ta gane kuskure ɗaya ne Hauwa Kullum majadin ba ta yafewa. Wannan shi ne dalilin da ya kawo ni gidan nan. Na zo da alheri, ina kuma son a karɓi abin alherin da na zo da shi. Idan ko aka san haka, to alherin da na zo da shi zai juya ya koma sharri, matuƙar aka yi watsin alatsi ne da batun. Ina fatan kun fahimce ni. Haka niki, ban iya ɓoye abu a raina ba, shi yasa da yawan mutane suke ganin rashin kirki na. To amma komai dalili yake yi, da Baharu bai hango ‘yarku ba, to da ba ku saka Hauwa Kullum majadin a idonku ba. Don haka in kunne ya ji, aka ce gangar jiki ya tsira. Hajiya da Hindu suka dubi juna a tare, aka rasa wanda zai tankawa wannan mata mai matsiyacin kishi. Hindu ta yi ƙoƙarin kwata haruffan da za ta haɗe su su zama kalma, ta ce, "Mun gode sosai Hajiya Hauwa da gargaɗinki da jan kunnenki a gare mu ni da iyayena. Sai dai magana ta gaskiya, ni ma ba zan ɗauki tozarcinki a kan iyayena ba. Wannan kuskuren ka iya sawa na yi duk wadda zan yi, don ban haɗa iyayena da kowa ba da komai. Na yi mamakin yadda aka yi kika san ina son mijinki amma ba ki san matsayin da na aje shi ba. Abu na farko da ya kamata ki yi shine ki tuntuɓi mijinki akan yaya nike kallon shi. To ban ɗauki Baharu a bakin komai ba sai mijin ƙaddara. Ki dubi gidanmu, kin san ƙarya ne ki ce abin hannun Baharun muke so. Maganar barin auren mijinki ko sai in ce haka na fi fata da bari, sai dai ba zan taɓa yin fito na fito da Ubangijin da ke ƙaddaro min ƙaddara a cikin kundin ƙaddara ta ba. Ina roƙon Allah da ya kawo min ƙarshen yankewar auren Baharu, saboda ban ɗauke shi komai ba face abin ƙyanƙyami. Ke Baharu yake burgewa, ke yake da gurbi a zuciyarki, ko da yake ke ɗin ma alamu sun nuna ba shi ne a gabanki ba face abin hannun shi. To sai in ce Hauwa Kullum majadin ta je ta haɗa, ta tattare, ta kammale, ta killace, ta haɗe Baharu, ta kora da ruwa, babu mai asara sai matan barikin shi. A'a, ya isa haka Hindu, cewar Hajiya da ta samu da ƙyar ta yi furucin. Ta mai da dubanta ga Hauwa, mun gode sosai da kika zo kika faɗi abin da ke ranki, insha Allahu kuma za a kiyaye.
Ai mace da mijinta mai iko ce a kan shi da duk wani abu da ya shafe shi, kishi kuma ai halal ne. Don haka ban ga laifinki ba, na ma gode miki sosai da kika ankarar da ni abin da ka iya zuwa ya dawo. Hindu ita kaɗai gare ni mace, sauran danginta duka maza ne, ina son ta fiye da in faɗa. Lafiyarta da zamanta lafiya wallahi ya fiye mun komai. Dama can Hindu ba son Baharun take ba, biyayya ce za ta kai ta ga auren shi. Don haka insha Allahu da babansu ya dawo zan sanar da shi duk yadda muka yi da ki. Ni kaina ba son abin nake ba, don dai babu yadda zan yi ne. Hajiya wata muskuta kafin ta ce, shi yasa aka ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Kin ga ke Hajiya kin fahimce ni, amma ita Hindun bata fahimce ni ba, wanda da ita kaɗai na iske mai yiwuwa mu yi uwar watsi. To amma ba damuwa, tunda ke kin fahimce ni, Allah ya sa ku gane nufina, ta yadda ba za ku yi kuka da ni ba idan wani abu ya samu ‘yarku bayan ta auren min miji. Ta ce, insha Allahu yadda na fahimce ki shi ma mai gidan zai fahimta. Da miƙe tsaye, to na baku da alheri, ku yi ta zama cikin alheri matuƙar an kau da kai daga Baharu. To ke ma ki sauka da alheri, cewar Hajiya da ta raka Hauwa ta fice daga gidan tana taku ɗaiɗai. Hindu ta durƙushe agun tana kuka, kuka komai cin zuciya. Dama damuwa ta yi wa zuciyarta zobe, sai aka ƙara mata wata. Ba maganganun Hauwa ne suka fi damunta ba illa zallar rashin mutuncin ta ga iyayenta. Ba ta damu da haukata a kan Baharun ba illa yadda take keta idon Hajiya ta danƙara mata magana da ta yi mata daɗi. Babu ko shakka auren Alhaji Baharu ba alheri ba ne. Ko babu komai matar shi mara imani za ta iya yin komai don hana ruwa gudu. Hajiya ta soma rarrashinta, kar wannan ya sa ki kuka Hindu, ai ba za a taru a zama ɗaya ba. Mutane irin waɗannan ai abin tsoro ne, ki dubi yadda take cika baki, da a ce bata karkace ba to da na yi mata nasiha daina cika baki don gudun zarcewa ko kuma ta furta daidai da Allah ya ƙaddaro. Amma dai duk wani mugun abinta zai koma mata insha Allah. Fata na Allah ya sa babanku ya fahimce ni. Kamar na sani na yi rikodin ɗin abubuwan da ta faɗa a wayata. Ki haƙuri, komai ya yi farko zai yi ƙarshe, babu kuma abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Don haka kar ki gajiya da neman zaɓin Allah, share hawayenki, wata rana sai dai labari, in baki fita daga ƙangin nan ba to shi zai fice ya barki. Hindu ta gyaɗa kanta, na gode Hajiya, don Allah ki min addu'a. Addu'a ta kullum a ciki kiki, tashi ki je ki yi sallah. Ta miƙe, ita ma Hajiyar ta tashi. To, kiran sallar magariba ya yi daidai da shigowar mamin suya wale gidan yayan nata. Hajiya ta amsa sallamata, a'a la lemar habin da mamin yara, yanzu kike tafi da magariba farko, salon ki kwazzabe ni akan ban gama abinci ba? Ta yi murmushi, kin kuma sani sarai ba jurai yunwa nake ba, idan mutum ya ce daren tuwo zai yi mana, to abu ne mai sauƙi mu kawo mai taya shi kula da yayanmu. A haye nanaye, in ji ‘yan matan waƙa, sai aka gaya miki muɗin na wasa ne da har za mu yi saken da za a kawo mana wata wai ita mai taya kula da miji? Ai ko an yi ba za a sauya wa tuwo suna ba, tsohuwar zuman nan ai ta zarce sabuwar matsayi da daraja. Haka dai kika ce, kuma duk kallon mutum sai mun yi mishi kanwa, a gwada a gani in ba tsoro ba. Kin ga, bari in yi sallah tukunna, ba ni ruwan alwala. To, an gama mai gida. Suka kyalkyale da dariya, Hajiya ta bata buta ta shiga ban ɗaki ta ɗora alwala. Sai da ta idar da sallah suka gaisa. Kafin shigowar Alhaji Aliyu suka so mu tattauna batun, inda Hajiya ta warware wa mamin asalin yadda abin ya faru. Ta ce ita dai Hindu Jabir take so, wanda abin da Jabir ɗin ya yi a zuwan wasa shi ya hasala baban har yake jin bai cancanci ba shi shi ba. Yawale kuma ya shigo a ciki lokacin da ake tsaka da jimurɗar. Shi kan shi Yawalan ba shi ne zaɓinta ba, tana jin gara Yawalan a kan shi wanda aka kawo mata, wato Alhaji Baharu. Nan ta kwashe komai ta sanar da ita, mami ta yi shiru tana tausayin Hindu. In ko haka ne, me yasa yayan zai yi haka? A yanzu aure kana so ina so maya aka ƙare, bare kuma babu son. To da na zo da maganar Yawale, sai ga cikin warware min zare da abawa.
Abu ɗaya ya dace a yi shine Baharu ya haƙura da auren Hindu, tunda dai bai fi ƙarfin gidan shi ba. Furucin matar shi ya nuna ba zaune take ba, kuma komai ma za ta iya yi a kan matar da za ta auri Baharun. To da aje ga abin da za a zo ana zance da karkace kai, ai gara a haƙura a bawa Hindu wanda take so. Kuskure ne dai sun riga sun yi shi, Yawale kuma Allah ya bashi wata. Hajiya ta ce, bari ma ki ji maganganun da ta faɗa, kamar na sani na yi rikodin. Ta latso mata wayar inda ta jiyo komai akan furucin Hauwa. Ta ce, o ni Aminatu, haka duniyar ta zama, mata akan mijinsu imaninsu sharewa suke su naƙasa 'ya'yan mutane, to mun riga ta mun ce Allah. Bi iznillahi ta'ala babu abin da zai samu Hindu sai alheri, mijinta kuma an bar mata ta je ta ji ƙashi ta sha, makira mara tsoron Allah. Hawaye ya kawo mata, wallahi Amina lamarin auren Hindu bai kwanta mun ba, a kullum sai na yi miyagun mafarkai amma babansu baya ganewa. Babu yadda yaran nan ba su yi ba akan ya janye daga kan Baharu, tunda ba zai ba wa Jabir ɗin ba to ya ba wa Yawalan, amma fir ya ƙi aminta. Hankalin mamin Yawale ya tashi, ta ce ki yi haƙuri mai sunan Inna, a yi ta addu'a Allah baya bacci, ni ma zan gwada sa'ata, ina fatan a dace. To sai bayan sallar isha'i Alhaji Aliyu ya shigo gidan. Bayan ya kimtsa ta sanar da shi zuwan mamin ya ce ta shigo. Ta koma ta sanar da mamin ta shigo da sallamarta, ya amsa mata fuskar shi a saki. Aminatu yanzu kike tafe? Aiko dai yaya, barka da dawowa. Yauwa ya gida da mai gidan har ma da yaran? Kowa lafiya yaya, ya lamura? To sai godiyar Allah. Ta yi ɗan jin alamar ta rasa ta inda za ta fara. Ya dai Aminatu, ko akwai damuwa ne? Eh yaya. To Allah ya sa zan iya miki maganinta. Ta ce sosai ma za ka iya yaya, Allah dai ya sa za ka fahimce ni. Ya ce to faɗi in ji Amina. Ta soma magana, wato yaya da dai na zo a kan nema wa Yawale wata alfarma saboda ya koma gida a rikice har na yi zaton ko wani ne ya mutu. Sai da ya koro min bayani kafin in gane, har yana faɗar baka son shi kafi son bari da shi. Alhaji Aliyu ya yi murmushi ya ce dama na san za a yi haka, sai dai bai fahimce ni ba. Haka ne kan bai fahimta ba, sai da na zo mai sunan ina ta warware min zare da abawa kafin in fahimta. To sai na gane ba Yawale ne abin tausayi ba, Hindu ce abin tausayi, musamman da na iske matar Baharu ta zo ta faɗi maganganu masu muni, sai na ga ba zan yi shiru da bakina ba. Yaya ka fahimci abu guda, furucin matan nan daidai yake da tana iya kashe Hindu da hannunta. Ina so ka dibi Allah ka kuma sani zai tambaye ka akan kiwon da ya baka. Ba nufi na ka fasa bawa Baharon auren Hindu ka bawa Yawale ba, a'a, ka bata duk wanda ka ga ya dace, amma ba Baharu ba, domin kuwa Hindu ita kaɗai gare mu, ba mu da wata bare mu yi mata turin je kiki mutu. Don haka bari in kira maka Hajiya ka ji komai daga wayarta. Ta miƙe da shirin fita sai ya dakatar da ita, zauna Amina. Ta koma ta zauna tana sauraron shi. Na ji abin da kika ce Amina, na kuma gamsu, sai dai ki sani Baharu zan ba wa aure ba matar shi ba. Idan kuma kuna tsoron abin da ta faɗa kun yarda kenan za ta iya abin da Allah bai yi ba? To ku bar ma wahalar da kanku, ba ta isa ta yi wa Hindu komai ba sai abin da Allah ya kaddara zai same ta. Kuma ma ai ba wuri ɗaya za a aje su ba, kowace da gidanta daban. Don haka kar ku damu kanku, komai daga Allah yake, komai daga gare shi mai kyau ne. Ta ce baka fahimce ni ba yaya, shi fa kishi wani abu ne wanda baya gushewa, ko da wanda ya haɗa kishin ya gushe. Mata irin matar Bahar wallahi sun share imaninsu, babu abin da ba sa iya yi. Ka bari ka ji abin da ta faɗa, mai yiwuwa ka yadda babu wasa a kan harshenta. Ta fita ta kira Hajiya, ta kunna mishi rikodin ɗin ya saurara har inda ta yi musu sallama ta bar gidan. Sai miƙa wa Hajiya wayar.